To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa Ukraine ta kai hari kan cibiyar haƙa da sarrafa ɗanyen mai na Rasha da ke birnin Tuapse a karo na huɗu cikin makonni 2 da suka gabata. A ƙasar Mali, 'yan tawayen Abzinawa da ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi sun wato suna ci gaba da kai farmakin haɗin gwiwa kan gwamnatin mulkin sojin ƙasar. A yau ne ake murnar ranar ma'aikata ta duniya a daidai lokacin da ƙungiyoyin ƙwadago musamman a nahiyar Afirka ke bayyana damuwa game da ƙaruwar matsaloli da ma'aikata ke fuskanta.
Albashi baya wadata. Don dai mu yanzu muna buƙatar ma a ce a daidaita tsakanin malaman makaranta da malaman primary. Ya zama albashin ɗaya, sannan kuma ɗan increment ɗin da ake ƙarawa, annual increment, ya zama na kowane lokaci a ce ana samun wannan ƙarin.
A Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar yin garan bawul ga ɓangaren wutar lantarki, inda ya naɗa sabon ministan lantarki da kafa wani kwamiti na musamman da zai inganta harkar lantarki a ƙasar. To amma kowane tasiri ake gani wannan sabon yunkuri zai yi?
Wannan kuduri na mai girma shugaban ƙasa shine ya kamata a duba a sake ɗaukan wasu matakan da da babu su domin a fuskanci wannan harkar wutan nan, domin Najeriya ta samu wutar lantarki.
To muna ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma kafin nan bari in soma da karanto labaran duniya.